Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Tattalin arzikin Najeriya da na 'yan ƙasar na daga cikin ɓangarorin da gwamnatin shugaba Buhari ta ce ta mayar da hankali wurin ingantawa. Sai dai gwamnatin ta ci karo da tarin matsaloli da yawancin 'yan ƙasar ke ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, duk kuwa da irin ƙoƙari da jajircewa da gwamnatin ke cewa tana yi a ɓangaren. Shirin Najeriya a Yau ya dubi irin yanayin tattalin arzikin da gwamnatin Buhari za ta barwa wadda za ta gaje ta. Rahima Shehu Dokaji ta tattauna da Farfesa Garba Ibrahim Sheka, wani masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Ta jiyo mana irin tattalin arzikin da gwamnatin Buhari za ta bar wa gwamnatin Tinubu mai jiran gado. Ga Rahima da Farfesa.
A cikin shekaru 8 da aka yi na baya, matsin tattalin arzikin da Najeriya ta shiga, masana suna cewa shine mafi muni a wannan ɗan tsakanin.
Gaskiya tun da Najeriya take ba taɓa shiga matsala irin wannan ba. Kusan a ce kowanne ɓangare na tattalin arziki ya taɓarɓare kuma ya ƙi nuna alamun gyaruwa. A kullum an taɓa sai shiga yana daɗa lalacewa. Manyan abubuwa dai shine rashin aikin yi da kuma tsadar kayayyaki. To rashin aikin yi yanzu a ƙasar nan ana zancen ya wuce kaso 40 da wani abu, wanda a ƙasashen da suka ci gaba za ka ji an ce kaso 5, kaso 6, kaso 7. Haka kuma tsadar kayayyaki ita ma wato abun ya kai inda ya kai, farashi ya hau sosai, kuma kullum na yau bai kai na gobe ba, haka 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 abubuwa. Kuma ga farashin man fetur shi ma ya ƙi tsayuwa, ana ta kai ga ana sai da litan mai 370 da sauransu, wanda dama mun yi hasashen cewa abun zai tafi zai tafi zai iya kaiwa 500 a lita. To wannan abubuwa mu a iya cewa masifa ce wadda ta faru tun kafin ma a shiga COVID-19. Dama abin an samu recession a ƙasar nan wanda gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗan yi canza abubuwa wanda ta yi economic recovery and growth plan, ta ɗan fito, Allah ya sa ta ɗan fito sama kaɗan daga cikin recession. To kuma ana fitowa daga recession ɗin 'yan watanni kaɗan kuma sai aka rubuta COVID-19. Sai abu ya zo ya taɓarɓare, abun da ake ta faɗa na cewa a fara da tattalin arziki dama sai kuma ya zo ya nuna a fili cewar to ga matsala irin wadda take haifuwa idan an samu irin wannan matsala. An dogara da man fetur kuma ya zo ya kasance farashinsa ya karye ya kai ƙasa da dala 25, wanda a wannan shekara an yi kasafin kuɗi ana tsammanin zai kai dala 70 zuwa 75, sai zo ya karye ya dawo dala 25 har da ƙasa ga haka ma. So aka zo aka shiga matsala. To wannan gaskiya shi ya daɗa sawa masifar ita da barbaɗa mata fetur ta daɗa yin abin ya daɗa yawa. A wannan harkar abinci da aka hana shigo da shinkafa, an zo an tarar da masifa ga ana shuka ta a nan gida ana komai da ita. Maimakon tsarin da gwamnati take so a yi na cewar in an fara tattalin arziki misali a samu shinkafa ta zo ta tallafa wa man fetur. Burin gwamnati shine a noma shinkafa ta isa a gida har kuma a dinga fitar da ita waje ana samo dala ana tallafa man fetur. Shine ƙarshen ultimate goal na diversification. In ka tambayi Buhari zai gaya maka abin da yake nufi kenan. To sai Allah ya kawo wata musiba da yake ba ma son junanmu a ƙasar nan, kuma in mun tashi tsari ba ma yin sa daidai ya dire. Sai ya kasance a lokacin da ake wannan policy a lokacin nan ne taki yake tsada da bai taɓa yin tsada ba. Saboda haka ba mu da gurbi a zancen kasuwanci, zancen shinkafa ta tallafa fetur bai ma taso ba yanzu. Gaskiya in dai matsalar tattalin arziki ce zaka kalle ta da kyau. Shekara 8 da aka yi da shugaban ƙasa Buhari, gaskiya yanzu sai dai a ce abun ya ci baya. Babu wani abu na tattalin arziki da ya ci gaba a Najeriya. Gaba ɗaya komai kusan a ce ya durƙushe, komai ya yi baya in ka kwatanta shi da shekara 8 baya. Kuma ana harka ta siyasa, kowane shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa yana so ya yi aikin da zai bari a baya ya zo ya nuna, ko wanda yake so ya yi second term ne. Sai kasance an shiga wani babi kuma na cewar gwamnatoci dole sai sun shiga sun ci bashi. Kuɗaɗen da ake samu na ƙasa da ake rarrabawa gwamnatoci sun zama ba sa isa. Sai ka samu jihar da take biyan albashin biliyan 5 a wata, an zo an bata biliyan 3 a wata ko an bata biliyan 4. Saboda haka bai ma isa biyan albashi ba, sai ta yi fafutuka da internally generated revenue za ta haɗa ta biya albashi. So at the end of the day, idan gwamna ya yi wasa sai ya zama gwamnan albashi, ya karɓo ya biya albashi shikenan. Idan shekarunka suka yi kuma jama'ar ka talakawanka su tambaye ka me kai mana, baka yi hanyoyi ba, baka gina makarantu ba, baka ba da kaza ba da kaza. So wannan ta sa da gwamnoni Da duka wanda suke madafa iko sai dai su nemi bashi, ko su nema a cikin gida in akwai hali, ko su tafi waje su nema bashi domin su yi mai domin su bar wani abu a ƙasa. So gaskiya akwai abin da ya kamata a yi, shine wato policies da gwamnati take tsarawa na magance wannan abubuwan, su ne ya kamata a ce an tsaya an yi tunani sosai wurin assasa su. Domin rigima dai ta riga ta afku, shigowa gwamnatin nan ke da wuya ta shiga cikin recession. To recession kuma ci baya ne tattalin arziki wanda dole sai an gyara abubuwa sannan za a fito daga ciki. To an yi abubuwa, sun yi economic recovery and growth plan, an yi implementing ɗinta, sun ba kansu shekara 5. Ana zuwa wannan zo dai ba a hitting target ɗin ba, ana so a achieving growth na 7.5, sai aka kasance an samu da kyar aka kai ina jin 2.5 ko something, amma dai ka fito daga zero growth ɗin. To amma babban abun shine policies ɗin da aka yi amfani da su, ana ƙoƙarin a ci gaba da su don an yi planning, sai kuma unfortunately sai aka shiga COVID-19, sai ta karye. Duk plan ɗin da kai akwai kuɗin da za ka yi gudanar da ita. In kai planning akan harkar noma, kai planning akan infrastructure, tunda tattalin arziki ba zai bunƙasa ba sai ka saka hanya, ka saka layin jirgi, ka saka komai. To kuɗin da zaka saka a wannan ka estimating zaka same su ta fetur, zaka same su ta wasu abubuwa, ya zo ya karye, baka samu ba. Saboda haka duk sai plan ɗin ya karye a nan. To amma tsarin tattalin arziki, misali in aka samu wannan karayar, to sai an zauna an yi plan sosai. Kuma plan ɗin da za a yi sai ka tara masana sun yi maka, wanda a gwamnatin nan an san lokacin da aka yi ta fafutukar cewar ba ma da economic team ɗin ma da zai yi, sai daga baya baya bayan wannan tenuwar da aka zo sannan aka naɗa economic team na shugaban ƙasa. Kuma shi illar shine idan baka da foundation, shi tattalin arziki abu ne wanda idan ka yi shi yanzu, wani abun in ka saka shi na tattalin arziki kamar su Anchor Borrower, kamar zancen bunƙasa noman shinkafa nan, za ka yi policy ɗin yanzu ka fara ta, ka yi shekara 6 kana yi. Idan aka samu problem a na shekara 6 ɗin nan ba ta yi ba, to duk an yi asarar wannan shekarun na baya. Saboda wani abun da tattalin arziki idan ka yi shi, ribar sai an kamar shekara 5 ana yi za ta zo. To idan ka tafi da shi wrongly, baka yi shi daidai ba, aka zo shekara 5 sai a ga ba riba, sai ana tunanin to bari me ba za mu canza, bari me kaza. In ka juyo baya babu komai. To shine amfanin a tsara policy mai kyau da wanda suka san policy din da yadda za a implement ɗinta. Akwai wanda ya san yadda zai tsara policy, in an yi kaza zai yi kyau, in an yi kaza zai yi kyau, amma kuma bai san yadda za a implement ɗinta ba. To haka abin yake. So gaskiya good policy makers, ita gwamnati ta fito da tsare-tsare masu kyau, fiscal, abin da muke kira fiscal policy da monetary policy, tsarin kuɗaɗe da tsarin budget ɗinta da kasafin kuɗi da haraje-harajenta. Gwamnati ya kamata ta yi la'akari da wannan, domin akwai harajin da in ka tsawwala sai ya kashe tattalin arziki, idan ka rage shi sai ya bunƙasa tattalin arziki. So dole sai an kawo haraji mai kyau, an kawo haraji na fito, misali irin wannan da ake control ɗin kamar shinkafa, da sai a barta a shigo da shinkafa a mata haraji. A ce shinkafa daman harajin kaso 110 ne a kanta. Idan shinkafa naira 5,000 ce, in ta zo Najeriya ta zama 11,000, an ɗora mata harajin 6,000, tana 110%. To da sai a zo a ce an mai da shi 200. In an kawo shinkafa a 5,000 ta zama 15,000 misali, an sa mata haraji. To abin da zai faru shine sai shinkafa yar waje sai ta yi tsada, sai a zo ana sai da ita 35,000, 40,000. Sai ta gida talakawa kuma sai su raja'a, tunda ta gida ba a son ta misali, sai talakawa kowa tunda majority talakawa ne sai su kasa siyan ta 50,000, su dawo suna siyan ta 20,000, 15,000, inda ta gidan ta zama inda ake so. To da an yi wannan sai ki ga nan an samu kasuwa. Dama me yake kashe noman shine shinkafar waje ta yi yawa, ta yi arha kuma, saboda haka ba wani manomi da zai zuba jari ya noma shinkafa a nan ya samu riba. Amma da aka toshe boda, shinkafa ta zama very scarce, shikenan kowa kuma sai koma noman shinkafa. To unfortunately mu kuma sai muka zo muka zuba mata tsada, ko dai saboda tsadar taki ne ko wasu abubuwa, ko kuma saboda yanayin mu ne mu na 'yan ƙasa na son a gallazawa juna, sai ta zo ta yi tsada ta zama kusan da ta wajen da ta gida. Shi yasa duk yawancin muke ta ba da shawara cewa in da Tinubu zai ɗauki shawara, ran da aka rantsar da shi, in ni ne shi ranar zan buɗe boda ta shigo da shinkafa. Saboda wanda suke noman shinkafa yanzu a ce ma suna da yawan su kai miliyan 20 a Najeriya. To yanzu duk su ne sun gina gurin processing ɗin shinkafa da sauransu suna ta amma da tsada. Saboda haka ni in ni shugaban ƙasa ne, tunda majority carry the vote, daga cikin mutum miliyan 200 kawai mutum miliyan 20 suna amfana da wani policy, mun toshe boda mutane suna wahala, wallahi sai mu buɗe. Da mutum miliyan 180 su mutu, gara mutum miliyan 20 su mutu an kobarwa ana ta rigima a kansa. So policy shine da an samu expert tun da wuri su ba da policy na noma, tunda dai dole sai an haɗa da noma da yadda za a yi, su ba da policy na industrialization, Sannan su ba da policy shi kansa na mai ɗin, duk da dai an saka bill, an yi komai akan man nan, an gyara shi, ga shara an zo NNPC ta zama limited liability, an sai da hannun jari. To wannan kin ga tuntuni ya kamata a ce an yi wannan. Sannan a zo a samu harkar infrastructure ɗin nan, ita ma a san yadda za a yi a funding ɗinta, a san a ce an samu rail line tun daga Katsina a ce ya je Lagos, a samu wani daga Maiduguri a ce ya je Port Harcourt. Duk abin da za a iya ɗauka shi Turawa suka yi, suka bunƙasa tattalin arzikin su daga zuwan su colonial domination. Abin da suka kenan, suka sa wannan diga jirgin da muke gani wadda ga ta mun kasa canza ta har yanzu. Ita suka ringa suna ɗiban gyaɗa da auduga suna fita da ita Turai. Wannan duk inda kika diga jirgi ta tafi, a bakin ruwa take karewa, jiragen ruwa su zo su ɗauka su tafi. So da mun yi wannan policy masu kyau, da mun bar wani abu da kuma wata gwamnatin za ta zo ta ɗora. Tunda dama wannan ina ɗaya daga cikin matsalar mu, wannan gwamnati ta yi wani abun, in wata ta zo sai ta ruguje ta ɗora akan abin da ta ga dama. To yanzu kin ga abin da ake so a gadarwa da gwamnati mai zuwa shine janye tallafin man fetur. Da ana yunkurin za a cire shi a wannan watan da muke ciki, amma an ɗaga shi, an ce in gwamnati sabuwa ta zo ta yi. To kin ga wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Tallafin man fetur wani abu ne wanda ya taɓa kamar zuciya ce a jikin mutum, ya taɓa ko ina. So zancen a janye tallafi bai taso ba, magana ta gaskiya. A gwamnati ta san yadda za ta yi dai tallafi ya rinka zuwa hannun wayanda ya kamata a tallafawa din. Idan dai ana so misali a ce a fito daga wannan abun, na farko sai an tsaya an designing policy mai kyau, wanda shi shugaban kasa din ya yi alkawari. Sai an yi designing good policies.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Kuna iya ma lalubo Shirin Najeriya a Yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast da Google Podcast da Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Ana iya sauraron Shirin Najeriya a Yau ta gidan rediyon Nas FM a kan mita 89.9 a Yola, jihar Adamawa, ko Unity FM a Jos, jihar Filato a kan mita 93.3, da Progress Radio a kan mita 97.3 a Gombe, sai Badeggi Radio a Minna, jihar Neja a kan mita 90.1, da kuma Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo. Toma Dalla. A farkon shirin kun ji Rahima Shehu Dokaji da Farfesa Garba Ibrahim Sheka, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Bayero ta Kano, inda ya yi bayanin irin matsalolin da tattalin arzikin da Buhari zai bar wa Tinubu ke ciki. Yanzu ga ci gaban tattaunawar tasu, amma a wannan karan shawarwari Farfesa ya bayar kan hanyoyin da gwamnatin Tinubu ya kamata ta bi domin cimma nasara.
To, Farfesa, gwamnatin da zaɓaɓɓiyar gwamnati yanzu da za ta hau mulki ta tarayya. Me ya kamata wannan sabuwar gwamnatin idan ta zo ta yi wanda zai zama ta cike gurbi ko kuma ta gyara irin kurakuran da ita
To gaskiya, na farko dai shawarar da zan bayar ko 'yan Najeriya su ji, duk wanda ya zo ya ce zai gyara tattalin arzikin Najeriya a shekara 4, ƙarya yake. Saboda lalata abu shine yafi sauƙi. Sai dai shi sabon shugaban ƙasa ya yi iya abin da zai iya.